Wannan bi ma'ana malamai dai daban-daban, wanda ga tunan malamai daban-daban sun faɗi wannan fatawa cewa bid'a ce wannan fure hudubar da ake yi ranar Juma'a kafin liman ya zo sai a miƙe a yi wa'azi, in liman ya zo sai a dakata. Domin in ka kalla ta cika wannan sharuɗa. Annabi sallama ya zo mana da duk alherin da muke nema, bai mance ba, bai kuma gaza ba. To yadda ya yi Juma'a mu bar shi haka, kar mu ƙara kar mu rage. Shi yasa wannan wa'azin da ake yi ranar Idi shi ma yana daga cikin bid'a. Maimakon a bar mutane su yi ta kabbara, su yi ta kabbara, sai wani ya zo ya kunna microphone ya ta damu, wai yana muku wa'azi. Bayan a wannan ba majal ne na neman ilimi ba, majal ne na wa'azi ba, a'a majal ne kawai na yin kabbara. Haka Annabi sassan ya koyar da mu. Kuma sun yi idi ba ɗaya ba, ba biyu ba, Abubakar, Umar, Usman, Ali duk sun yi idi, ba wanda ya sa a yi wa'azi. Amma mu ko mun kirkiro wani abu wanda ba a koya mana ba, mun ga ya kamata, shi ne tahsin, mu mun ga ya kamata mun kawo. To abin da ya dace a ba su, wannan ba su da asali.
Akwai ƙirƙirar da azumi da ake sanya.
Na?
Akwai ƙirƙirar azumi da ake sa mutane. Abin da ya shafi ko zaɓe ko kuma ana zaɓen shugaban
Sai a ce a yi azumi?
Azumi, duk wanda ya azumi ya sha ruwa sai ya tawassuli da shi da sauransu. Kuma abin yana yawo sosan gaske, kuma tun da dai Allah ya sa ana samu ana
Maimakon su ce duk wanda ya yi azumi kar ya mance mu da a cikin addu'an shi, shi kenan an wuce.
Su sai su mai da shi.
Duk wanda ya azumi ya sha ruwa na karɓan addu'a lokacin, to kar ya mance mu cikin addu'an shi, to shikenan yayi. Amma a ce yi azumi kwana 3 saboda dalili kaza, waɗancan masu addinin cross su suke yin wannan ba. To mu kuma muna ta kwaikwayon su yadda suka yi, mu ma mu yi kamar yadda aka ce, za mu bi irin hanyoyinsu taku da taku. Allahu musta'an. Malam Aminu ya ce a taƙaice, amma kuma ya fi riƙe mana lokaci. Nan za mu dakata insha Allah. Karatunmu na asuba gobe ina neman uzuri. Ina neman uzuri karatunmu na asuba asif. Insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.